Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na zauren masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zauren masoya annabi sallallahu alaihi wasallama a zaure ne wanda yake ɗauka muku masu baiwa ta rerawa tare da rubuta yaban annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma malama waɗanda suka yi shura gurin a hidimar annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga maza har mata, wanda a cikin wannan karan ma muna tare da sayyida wadda insha Allah za ku ji komai daga bakinta, kama daga suna har zuwa yadda aka tsinci kai cikin wannan lamari na shugaba alaihi salam. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To da farko dai sai da masu kallon mu za su so su ji sunanki.
Na'am. Sunana Hauwa Ibrahim Haruna, waɗanda sha'irai suke kira na ta Mai Madina.
Na'am, to ta Mai Madina, a duba da jin wannan suna an san akan ji shi a gurare da dama daban-daban. So masu kallon mu na san za su so su ji takaitaccen tarihinki a taƙaice.
Haka ne, to ni haifaffiyar Adakawa ce, kuma alhamdulillah na yi makarantar Islamiyya, na yi firamare, na yi sakandare, daga nan dai kuma dai ba a ci gaba ba.
Na'am, to a sai da a kai tsaye.
Na'am.
Ya kai tsinci kai cikin wannan lamari na rerewan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To kamar dai yadda na faɗa, tun muna yara muna zuwa makarantar Islamiyya, kuma malaman mutum a lokacin suna bamu, hatta kai kuma ga Allah subhanahu wata'ala ya sa muna iya rubutawa da kanmu.
Na'am. So wace kasida ce za a ce kamar ta fari wacce da ita kika fara yin rubutun ki?
To da akwai wata kasida ta fari, a yanzu gaskiya ba ni da baitukanta.
Na'am. Na'am.
Ita ce dai ta fara ta kan ina son in ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To ko amshin nata za a iya mana shi a waƙe?
Eh, to zan yi muku a waƙe.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ƙwayar idona tana ta kuka, ruhina yana ta shauƙi, ya abban Fadima, ziyarar ka muke nema. To wannan baitin kawai amshin da zan iya.
Alaihi wasallam. Shine amshin wannan kasida. Eh, lallai za a ce ta jima. To zuwa yanzu sai da kasidu za a ce kamar sun kai guda nawa kenan?
Na'am. Gaskiya ne, za su yi kamar guda 20 ƙasiduna wanda na rubuta nawa.
Na'am, wanda rubutun ki ne. Wato bayan ma rubutun ki kikan a ara hannu a baki rubutu ki hau ki biya.
Eh, wanda rubutuna ne. Kamar yadda na faɗa maka gaskiyar ɓangaren makarantar Islamiyya ba, amma a halin yanzu dai ban fara karɓar
Na'am. Rubutu na daban ba, amma dai cikin islamiyya ko akan bayar akan rera kuma.
yawwa, eh, wannan mun yi, na'am.
Na'am, masha Allah. To alhamdulillah. To sai da a duba da cewar kowane mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama zaki ji cewa yana da wata kasida wata ake kiranta da bakan damiya.
Salam.
To ke wacce ce taki?
Gaskiya ne. Akwai ƙasida ta mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Gaskiya sosai mutane suna ƙaunar ƙasidan nan.
Na'am.
Da akwai wata ƙasida ita ma ta Sayyida Fadima. Ita ma sosai mutane suna yaba da ita.
To yanzu insha Allah za mu je mu ji wannan kasida ta mahaifan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Duk wani mai matsayi yana a ƙasan kuma haifan annabi Nana Amina masu karama. Duk wani mai matsayi yana a ƙasan kuma haifan annabi Nana Amina masu karama. Kai na kira Allah sarki ya mai duka, rabu buwayi ban yi kima baitoci ne yau zan biya, roƙo nake yi kai kake yi Allah ƙaran hikima, duk sanda zan yi bani balagar yabo ga mahaifan annabi masu karama. Duk wani mai matsayi yana a ƙasan kuma haifan annabi Nana Amina masu karama. Mai salati ga adam manzanni Ahmadu, wanda ka ganshi ya ganka Sa aka yi munajata, lallai abin ya girmama girmama. Duk wani mai matsayi yana a ƙasan kuma haifan annabi.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kun ji wannan kasida ta mahaifan shugaba alaihi salam daga bakin Sayyida ta mai Madina. To sai da me ji hankalin ki kika wannan rubutun?
Gaskiya abin da ya ja hankali na shine ƙaunar mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda duk wata sila da wata wasila Allah subhanahu wata'ala sai da ya gama tacewa, sannan ya zaɓi Nana Aminatu Zuhuriya, sannan ya ƙaddara shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo ta tsatsanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya kamata mu jinjina wa'annan mahaifa, shine na ɗau himma na bege su.
Na'am, masha Allah. To sai da yanzu abin da ya kama daga ɓangaren fita majalis.
Na'am.
Kikan yi ko kuma ya abin yake?
Eh, ina fita majalisi. Ina zuwa majalisi na maulidi, na biki, duk wanda Allah ya yi muna halarta.
To duba da cewa sai da gakin mace ce, akwai uzurori na cikin gida da sauransu, ya ke gabatarwa gurin yin rubutu na kasida?
Na'am. Eh, gaskiya ne. Na fi bin kamar dare in yi ƙasida, ko ma ba dare ba, a kowane lokaci ina rubuta ƙasida.
Na'am.
Yayin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo min ilhamarta, idan zan karanta baiti 10 a kaina, in dai ya zo na biya shi, to ya riga ya zauna.
Na'am.
In na tashi kawai zan ɗauki fefa ne in rubuta shi.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am, to sai da ta Madina, tsakanin kari da rerawa, wanne ya fi baki wahala?
Na'am. Gaskiya da kari da rera kusan a lokaci ɗaya suke zuwa mu.
Suke zuwa. Na'am.
Gaskiya saboda ba lokacin da ƙasida ta fa take zuwan mun sai lokacin da nake sauraron bayanai na ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mu'ujizarsa, ko kyawun ɗabi'unsa, ko sadaukantakarsa, ko kyautarsa, ko yayin da na fita majalisi, ko yayin da na kunna a rediyo a gida, in dai zan ji wa'annan ɗabi'u, to a lokacin kawai zan ji an fusgi zuciyata da kari da baiti, ko mai yakan iya zo min a wannan lokaci.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Komai zai zuwa ga. To idan aka zo gurin rerawa akan samu tsaiko ko kuma kawai kamar yadda aka fara a can farkon rubutun, in aka zo kuma gurin rerawa kamar a studio ko kuma aka zo rera gaban malamai don tantancewa, babu wannan damuwar ko shayi za a ce kenan, mutum wani sai ya ji shi ya rubutun, amma kuma in ya zo gaban magabata kuma sai abin da ya zama wani kala daban.
Gaskiya ba na ji, amma a wajen studio ina samun wannan daga farko kenan, ba yanzu ba.
Na'am.
A wajen kuma wanda za su duba min ƙasidu, ai dama masu abin ne.
Na'am.
Idan an yi kuskure daman su ne masu gyarawa, kaga batun kuma kai fargaba babu.
Babu, gaskiya ne wannan.
Babu ita. Tunda in ka yi za a gyara maka, shine amfanin zuwa ai a duba ɗin.
To Allah ya saka. Eh, gaskiya. To Allah ya saka da alkhairi. To sai da ta Madina.
Amin ya Allah.
A bayan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kika yabo, sai kuma wa a cikin ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am. Gaskiya ne. Ne wa shugaba sallallahu alaihi wasallama ƙasida, sannan na yi wa Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam.
Sallam, na'am. Sai da tana Fadima. Na'am.
Gaskiya ƙasiduna guda uku dai a yanzu su nake kan tsarin su.
Na'am.
Mahaifan Annabi, ƙasida ta sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama, ƙasida ta Sayyida Fadima
Sallallahu alaihi wasallam. To ko za mu je kan ita kasidar ta Sayyida Fadima kai tsaye, domin na san masu kallon mu suna cewa na tare ki na kina baki dama ki sukwane su cikin wannan yabo na Sayyidatina Fadimatu Zahra.
alaiha salatu wassalam.
To masu kallon mu, ga ku ga Sayyida ta Madina.
Na'am, sallu ala nabiyil karim.
Batula yar mai shabaki, shabaki da Hausa nake son bege ki, ki mun ɗauki almanarki, ki sa na fi kowa shauƙinki, na ƙware a fagen soyayyarki, a sannan da tsantsar kishinki. Nana, a sannan da tsantsar kishinki, kina daɗa burge ni.
Fahimta ta yar annabi jagoran shirya su ne dama ke saita ni. Salati salami ya Allah ka daɗa shi wurin ƙarshen zance. Rasulal malahimi ya amjad da sansa ake samun dace. Ka san ahali da sahabbansa mai riƙe su su ma ya dace. Waliyai zaɓaɓɓun bayi da sansu kaɗai aka saita ni. Babban halara na taho zan je sai an yi iso sannan na shiga. Na lura fa duk wani mai girma a gidansu fa baya yin yanga. Sharifai ku na riƙe gamgam ku ne ke min tsani na shiga. A halil baiti yau ma na dawo ku kai ni gurin mai saita.
To alhamdulillah, kai wannan yadda ka san na san dai masu kallon mu suna nan suna cewa ina ma ina ma ba katse su ba. To Allah ya saka da alkhairi sai da ta Madina da wannan rubuce-rubuce da ake ta yi ƙoƙarin tunkuɗa zukata cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa. To sai da duba da cewar an jima ana wannan abu.
Na'am.
Yanzu misali za a kai shekara nawa ana yin wannan yawan?
Gaskiya ne, to ai kamar yadda na gaya maka tun muna yara gaskiya shekarun da daɗewa.
Irin bai fi shekara dai 7 ba haka ko 8?
To in magana ce tun muna yara an kai wajen shekara 20.
Eh, kamar haka kenan.
Yawwa, idan kuma haka fitowa ne cikin sha'irai a fara gwagwarmaya bai fi 7 ɗin ba.
Sha'irai, na'am. Na'am, masha Allah. To wani buri kike da shi da ke kanki sannan kuma da su sauran yan uwa masu ƙoƙarin yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam? Saboda ai kowa yana yin yaban Annabi akwai wata manufa da ya tafi akan ta yake so ya kai gaci, wanda zai so a ce duka kowa ya zama irinsa a wannan fuskar.
Gaskiya ne.
Na'am.
Babban buri na bai wuce a duk sanda nake ambaton shugaba ba sallallahu alaihi wasallama ya zamto yana jina.
La ilaha illallah.
Buri na gaba shine kwaikwayo da ɗabi'unsa.
Na'am.
Wannan shine nake wa kaina buri kuma nake wa sauran sha'irai masoya shugaba
sallallahu ta'ala alaihi wasallam. So da ƙarshe sai da wace shawara zaki ba wa masu ƙoƙarin yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am, kamar ta wani ɓangare kenan?
Su sha'irai gaba ɗaya wace shawara zaki ba su?
To shawara dai a riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kyau, sannan a sa ikhlasi a cikin al'amarin, sannan a dinga yin haƙuri, ana yin juriya, da duk sanda aka ce za a yi haƙuri to insha Allah za a samu nasara a cikin al'amarin.
Sallallahu ta'ala alaihi Sai da za mu soki sallama da masu sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ƙara ɗin tsira a safarin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da shi da alayensa baki ɗaya da sahabbansa.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To masu kallon mu duka duka nan muka jalin zamun shirin a tare da ni Mujahid Salisu Aisami. Ku biyo mu cikin wani shirin domin jin yadda za mu tattauna da wata bakuwar ko kuma wani bakon a cikin wannan shiri na mai albarka na zauren masoya Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Zauren masoya Annabi, zauren masoya